Gwamna Zulum, wannan magana ta yanzu ce, domin wasu sun makale a Sumari 505 Maiduguri, kuma har ta kai ga har sun fara mutuwa a yanda wannan baiwar Allah ta ce.
Alaikum Isiyaka, ba hanyar fita fa. Ba hanyar fita, Isiyaka, gurinmu nan ko irin taimakon da ana yi na muna wannan ma babu. Ba hanyar da ba dalilin hanyar da zan fita, na yi ma babu, amma akwai mutanen da suna da mutane din da irin kwale-kwale irin na da, irin kwale-kwale na itace na, suna zuwa suna ɗaɗɗauka mutane su. Wallahi mu can gurin mu na har ana rasuwa gurin nan. Wallahi amma ni ba hanyar fita. Zuwa gobe dai ina akwai hanya to, amma yanzu na yi tambaya, na tambaya har na tambaya ma ba hanyar fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji wasu har sun fara mutuwa saboda rashin abinci, sannan babu hanya. Hakan dai ta faru ne a Sumari bayan 505 Maiduguri. Saboda haka dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna Zulum, idan saƙon nan ya ishe ka, a tura da rescue team su je su ceto waɗannan mutane. Mai girma gwamna, we all know you are trying your best, but sometimes we must share you some information which didn't reach you. That is the reason why I use a public way in order to pass my message to you. Saboda haka dan Allah a duba a ceto waɗannan mutane. Allah Ubangiji ya sa saƙon ne isa. Da Allah kuma na sharing yanzu nan.
Subscribe my YouTube.